Tarihin, tarihin, sanannu, sanannu, tarihin, tarihin, sanannu, sanannu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله za mu ci gaba da karatu a cikin suratul Qiyama, aya ta 15, inda muka tsaya. Insha Allah za mu ɗora karatu bi iznillah. Ubangiji Allah ka taimake mu. Bismillah, malami Allah ya ce.
لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, la taharruk bihi lisanuka. Daina gaugawa, ka daina gaugawa a wajen motsa harshenka. Ka daina gaugawa ya Rasulullahi a wajen motsa harshenka. Haza ta'alimun min Allah azza wa jalla li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi kifayati talqihi alwahyi min almalaikati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana yubadiru ila kazahu, a yayin da aka turo mala'ika Jibril ya kawo wahayi, yana gaugawa a duk idan ya faɗa sai ya riƙa bin shi da karatun. Wa yusabiqul malak fi qira'atihi, yana bibiyar karatun mala'ikan, daga ya sauke shi ma sai ya ɗauka, kafin ya aje wani shi ma ya wannan. To shine sai Allah ya ce la tahruk. Fa amara wallahi azza wa jalla za ja'a wal malak, sai Allah ta'ala ya umarce shi cewa idan mala'ika ya zo bil wahayi, ya zo maka da wahayi, an yastami alahu, kawai ka saurare shi kawai, wa takfar lahu an ya jama'ahu fi sadrihi. Ka saurare shi, Allah ya isar maka akan ya tattara alqur'ani duka a cikin ƙirjinka. Wa an ya yassarahu bi adaihi ala alwajhi allazi alqahu ilayhi, kuma ya sauwaƙa shi, ya sauƙaƙa shi akan harshenka da zuwa kuma wanda za ka tafi wa ta fuskar wanda za a karanta wa alƙur'ani su ji. Wa anna yazinuhu yubayyinuhu lahu wa yufassiruhu wa yudahu, cewa shi yana bayyana masa kuma yana fassara masa, yana bayyana masa. Falhalatul ula, hali na farko, jama'ahu fi sadrihi, an tattara wannan alƙur'anin a cikin ƙirjinsa. Wasaniya, ta biyu, tilawatuhu, a wajen karanta sanan ma Allah ya ɗaulayi. Wasalisatu, na uku, tafsirihi, fassara alƙur'anin, wa idaha ma'ana, da kuma bayyana ma'ana alƙur'anin. Wala haza, saboda haka ne Allah ta'ala ya ce la tahriku bihi lisanika, daina gaugawa wajen motsa harshenka domin gargawar karkamanta, ai bil qur'an, da alquran, kama kala, kamar yadda ya ce wala ta'ajjal bil qur'an min qabli an yaqri ilayka wa qul rabbi zidni ilma. Na'am, Allah ya ce daina gaugawa wajen bin wannan mala'ikan a wajen karanta alqur'ani wai dan karkamanta. A'a, Allah ce ka daina gaggawa wajen bibiyar wannan mala'ikan a wajen karatu wajen karkamanta, saboda me? Inna alaina, yana akan mu, jama'ahu, tattarawar alqur'ani, Wa qur'ana, da kuma karanta shi. Mun ɗau nauyin tattara shi a kirjinka, kuma sannan mun ɗauki nauyin karanta shi da fassara shi. Ai fi sadrika, a cikin kirjinka. Wa qara wa qur'ana, ai an taqra'ahu, akan ka karanta shi. Fa iza qara'nahu, fa iza qara'nahu, ai iza talahu alayka al-malaku an Allah azza wa jalla. Idan mala'ikan ya zo yana karanta wannan alƙur'anin, fattabi, kawai ka saurare shi, ka yi shiru kawai ka saurare shi sai ya gama kaf. Ai fastami ilahu. Mu je malam, mai Allah ya ce.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Fa iza qara'nahu, yayin da yake karanta alƙur'anin, fattabi qur'ana, kawai ka saurari karatun nashi, ka yi sauraro, ka yi shiru kawai sai ya gama. Fa iza qara'ahu kama qara'aka, idan ya karanta maka shi, summa qara'ahu, sannan sai ka karanta shi kama qara'aka, kamar yadda ya karanta maka. Summa inna alaina bayanahu, sannan ɗaukar nauyin bayanin ma mun ɗau nauyi, in ji Allah. Ai ba da hafazahu, bayan ka kiyaye shi, wa tilawatuhu, da kuma karanta shi, nabinahu laka wa nawadahu, za mu bayyana shi a gare ka, sannan mu bayyana shi. Wa nalam hak wa na lahamuka ma'anahu ala ma aradna wa shara'ana, za mu tattara ma'anar shi a cikin ƙirjinka da kuma abin da muke nufi na shari'a. Na'am.
ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, summa inna alaina bayanahu, ɗaukar nauyin karatun ma da bayaninsa da fassara mun ɗauki wannan nauyin, in ji Allah. Haka ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam idan Jibril ya zo, sauraron shi kawai yake yi daga wannan lokaci. Daga wannan lokacin kawai sai dai ya saurare shi. Idan ya gama karatu gaba ɗaya, sannan kawai sai ya ji ga karatun nan dama can an zuba shi, kawai bibiyar shi zai yi. Yawa, bibiyar karatun zai yi ba tare da yana karantawa yana bin shi ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tattara Alƙur'ani a ƙirjinsa da bayanin Alƙur'anin da tafsirinsa gaba ɗaya tun kafin ma a fara kawo wahayi. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne Allah ya ce, kalla kai, bal tuhibbuna al-ajila, bari su dai kafirai suna son magaggauci, ita ce duniya, wata zaruna al-akhira, kuma sun bar lahira, sun manta, ba sa aiki domin ta. Ba sa aiki domin ta. Lallai kafirai duniya suke so, ba sa aiki domin lahira. An rawaito daga Anas, daga Ismail Muhammad bin Ismail ya ce حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري حدثنا آدم، ya ce Adamu ya zantar da mu، حدثنا Mubarak، Mubarak ya zantar da mu، an Hasan, an karɓo daga Hasan, ya ce wujuhun, wasu fuskoki, yau ma'izin, a wannan rana, nadira, za ga sun yi haske, ai a za a gansu wasu fuskoki sun yi haske a ranar tashin alƙiyama. Ila rabbiha nazira, qala tanzuru ila khaliq, suna kallo zuwa mahalicci shine Allah. Wa haqqa lahu, ya cancanta an sanadara wa hiya tanzuru ila al-khaliq, ya cancanta ta yi kallo zuwa mahaliccinta. Wa qawluhu, faɗarsa kuma da yake cewa wujuhun yau mai zan basira, a ranar wasu fusaku za a gansu sun murtuke, sun yi baƙi. Hazihi wujuhul fajiri, wannan fuskokin fajirai ne, kafirai. Ta ƙone yawmal qiyamati basira, za su zamo a cikin ɓacin rai da kuma murtukewa ranar tashin alƙiyama. Qala Qatadata, Qatadata ya ce kal halat a kalihatun. Qala sayyidi ya ce tagayyuru alwaraha, za a caccanja fuskarta, za ta murtuke. Qala Ibn Zaid ya ce basira ai abisa, ai ta murtuke, ta yi dugungune, an san cewa rana akwai azaba. Allah mana tsare. Yawwa.
إلى ربها ناظرة.
Wa alaikum salam.
ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
Na'am. Allah ta'ala ce wasu fasakon a ranar da za a ganta sun murtice, sun yi baki sosai. Saboda me ran kafiri ta murcike ta yi baki sosai? Ta zannu an tas ta yi kana. An yaba alu da ha faƙira. Ƙala Mujahid, Mujahid ya ce dahiya. Wa ƙala Qatada, ta Qatada ya ce sharrun. Wa ƙala Sayyidin ya ce tastayqina anna halakata, ai saboda ta yi yaƙini da cewa ita yau kan tana cikin halaka. Wa ƙala Ibn Zaidu, dan Zaidu ya ce tazannu, tana nufin, tana zaton anna sata da kalinar, lalle ita kan da sannu za ta shiga wuta, wata ce kawai za ta shiga. Yawwa, saboda an san dama ba aiki da kyau ba.
كلا